Lokaci yana tafiya ne. Ka gane ko? Kuma abin da ka same shi yau ya wuce, idan ya yi kwana wani lokaci kadan ba ka ka same shi. Abin da ya faru jiya ba ka ka samu shi kuma, ya wuce, ya wuce kenan. Abin da ya faru sakaran jiya ya wuce, ba ka ka same shi. Maganin da ka yi fita cikin bakinka bai koma ya koma cikin bakinka. Abin da ka gan jiya ya wuce kuma, fashi gan sabon abu. Abin da ka ji jiya ba ka jin shi yau, fashi kuma za ka ji sabon abu, ya wuce, ya wuce. Duk abin da ka gani, ka ji, ka saurara, ka duka, fashi wani lokaci ya zama cikin ma'ana hankalinka, fashi kana imagine shi, zai zama maka imagination, amma ba ka gan shi physical, ba ka gan shi kamar yadda yake. Da lokaci ya yi ya wuce. Wani lokaci shi ce kana jinjiri, ana nan, ana nan, wani lokaci ga kana samari. Jinjirin nan shi ya wuce da bai kare kuma shi ya wuce. Lokacin da zama samari, ana nan kuma ga san kayi sufa. Samarin taka na shi ma ya wuce, bai komowa kuma. Wani lokaci ga kana daki, ba ka fita, to shi ya wuce, ba ka komo kuma ka fita ka yi gudu kamar da ke gudu nasa, shi ya wuce, ya kare. Wani lokaci ma a samu ka cikin kabari. Wani lokaci aka samu ka cikin kabari an bisa ka mutu, shi ma ya wuce, ba ka komo duniya kuma. Wani lokaci shi ranar tashin kiyama, ba komo kuma cikin kabari, ya komo kuma duniya. Lokaci ya kare. So shi Ubangiji mu Allah na gwada mana mu gane muhimmancin lokaci. So shi Allah ke ce muna wal asr. Shi na gaya muna kuma cewa innal insana lafi khusr. Aya na 2 ya ce mutum yana cikin hasara. Innal insana lafi khusr. Mana kaka waste makanka lokacinka. Kaka waste makanka lokacinka. Ka yi ƙoƙari, ka yi aiki da lokaci, ka shirya lokacin da Allah ya baka. Don lokacin da ka waste shi ya wuce nan, ya wuce kenan. Sauran lokacin da ya saura maka nan, wani opportunity ne, kaka waste shi. Don kai sakaci, ali mutuwa ya zo wuce kama ka, to wani lokaci ba ka samu shi kuma can. To sau shi Allah na ba mu wani cewa ka mu gira e kai wannan ranar da Allah ke batu innal insana lafi khusr. Sannan mutum na cikin hasara, ka gira wannan ranar ke. Opportunity da Allah ya baka, kadan lokacin sauran ka apply shi, ka yi aiki da shi. Allah ya sa mu gane. Nan wasu suna rawa, idan ce lokaci, kai ku ga yana kai cikin wannan lokaci. Kai aikin da zai kai ka kusa da kusanta zuwa ga Allah. Kada gira wani ranar za ka zo ka yi da na sani. Ka gane ko? Kada gira wani ranar. Ka yi tunanin future ka. Abin za ka ci amfaninsa shi ne kiyama. Allah ya sa mu gane. Allah na rantsuwa ce wal asr. Allah na rantsuwa da lokacin asar. Shine time, zamani. Yana cikin time. Allah na rantsuwa da shi. Kuma Allah na gwada mana kamar mutum kaka yi wasa da wani lokaci. Sannan na biyu kuma Allah na rantsuwa da wannan lokaci. Yana nuna kuma idan kiyama yake, lokaci ma ya muna shaida a ranar tashin kiyama. Time na ya muna shaida. Kuma Allah na gaya mu kuma time nan kowane lokaci yana kawo kusa da kabari. Time nan idan yana wucewa, kana kusa da kabari. Kaka samani time nan ya karu, kana, "Na samu 20 years, na samu 40 years, na samu 15 years, na samu 25 years." Kana murna, ali kana celebrate birthday ka. Ka gane ko? Wa? Kana samani ka karu, ka rage ne. Wannan adadin shekarun da Allah ya ba ke ba ka sani ba. Allah kawai ya sani. Ka gane ko? Allah kawai ya san adadin shekarun da ya baka. Ka san kana da birth certificate ko ba ka? Kana da birth certificate da kai Guda shi suka kawo picture shi. Wai ya mutu. Ka san Arnawa sun ce, "Oh, what a shock, very soon. Oh, nice lady, just gone very soon." Kowa na faɗi nashi. Ka gane ko? Su suna kamar, oh, bai kamace a ce ya mutu. Shi na zana musu. Na kaga mutuwa, mutuwa, ba wanda ya san mutuwa. Yadda mutuwa yake, yake wanda ya mutu. Don shi, in kana so a gwada ya mutuwa yake, ya feel zafi yake, ya wanda ya mutu zai feel, shi wanda shi ya mutu ne shi ne ya gaya maka. Kuma shi bai ya komo kuma duniya ba zai gaya maka. Shi ba shi tare da mu, ba zai gaya maka yadda mutuwa yake, shi ya wuce, ya wuce ne. Amma Qur'an yana nuna, yana kiran, yana gwada mana yadda mutuwa yake. Qur'an na gwada mana inda za a je bayan mutuwa. Sau shi ka read Quran. Quran da gwada yadda yake. Amma ba da wannan ba, ba ka gane ya yake. In ba da wannan ba, ba ka gane mai gaban ka. Ka gane ko? So shi Allah ke gaya mana daga, kan mu wasa da time, mu value time nan, mu respect time. Ka gane ko? Kan mu waste time mu ludo, draft, zama, firan banza da wurin da bai da amfani, ka da banza. Ka make sure inda za ka zama, ka yi wani abu da za ka achieve cikin rayuwarka. Allah ya sa mu dace. Wanda shi ne Allah ke cewa, "Innal insana lafi khusr, wal asr." Allah na rantsuwa da ni da lokaci. Muka duba suran muka karanta last week. Wadansu suna waste time a duniya. Kuma ba ka kare neman duniya alka kare. Ina so yi kaza, ina so yi kaza, ina so yi gini, ina so sai lori, ina so yi Turai, ina so yi kaza. Wannan kawai ke hankali shi, ba batun lahira cikin hankalinsa. Ka gane ko? Ya time shi duka batun duniya. Kamar da sura muka karanta last week. Wai ya bi, ya bi, ya bi, ya bi, hatta zurtumul maqabir. Kamin zo gan kanshi ya waste time nan, gashi ya gan kanshi cikin kabari. Time nan bai bi ba, bai use shi da ya kamata ba, bai benefit wannan time nan da Allah ya ba shi duniya ba. Ya bi da shi duniya. Allah ya sa mu dace. Kuma muka duba batun asr da Allah ke rantsuwa. According to wurin Islamical da muka zo kuma wurin dan wanda ba musulmai ba, understanding time mu daban ne. Muna fahimta. Mu fahimtar time daban da nasu. Me yasa? Don game da time, special asr, idan ce asr, abin da ake nufi asr, ma'ana zuwa ƙarshen rana, zuwa ƙarshen rana. In Islam, cikin Islam, idan rana ya faɗi, an shiga sabon rana cikin Islam. Idan rana ya faɗi, an shiga sabon rana. Amma kada wurin dan waye mu Arnawa, su suna ga ana shiga sabon rana idan aka buga 12 cikin midnight. To amma Islam ya bambanta da Islam. So shi muna samun mushkila wurin calculation, special idan ke Ramadan za a yi counting batun calendar. Ka ga wani rana ya faɗi na Islam, ka gane ko? Shi ka ga mai shi yana count, ya sunan shi, wai ce 12 midnight, ya ga kamar time ya sake, alhali kuwa date ya sake. Misali kamar yau, idan date Larabawa yau ina da 30th. In yau date Larabawa ina da 29, yanzu haka ya shiga 30th. Da moment rana ya faɗi, date ya sake. Amma na Arnawa shi ke sake wani midnight. Amma mu nan da moment rana ya faɗi, time ya sake. Ka gane Saboda shi asar yana zuwa ƙarshen rana, rana zuwa ƙarshen rana shine asar. A lokacin nan ka rana yana karkata tashi ya faɗi, shine lokacin asar. Ka lokaci ne masu kasuwanci duka ba son a kai wannan lokaci bai samu wani abu cikin business shi ba. Don yana ga idan asar ya wuce, dare na shiga kenan, da shiga cikin dangerous time, bai zuwa cikin dare ke kasuwanci wannan lokaci. Shi ne wani malami ya ce, ko da mai sai da ice cream ne, yana da time, bai yarda a ce ice cream ya narke, ko ba haka ba? Yana so a ce an sai gabanin a kafin abin ya narke, in ba kafin ya narke ya yi hasara. To shi kuma Allah ke nuna mana kan mu yi wasa a ke wannan lokaci ba mu yi amfani ba, ka